Ƙanin tsohon ministan shari'a Abubakar Malami SAN ya samu muƙami mai muhimmanci a gwamnatin jihar Kebbi. Gwamnatin jihar Kebbi ta tabbatar da naɗin Almustapha Malami a matsayin sabon shugaban hukumar kula da filaye ta jihar Kebbi, kuma zai fara aiki nan take. Wannan naɗin na zuwa ne ƙasa da sa'o'i 24 bayan ɗan uwan Malami ya shiga jam'iyyar APC kuma ya ayyana goyon bayansa ga Gwamna Nasir Idris. Siyasar jihar Kebbi da ke arewa maso yamma na ci gaba da ɗaukar hankali, musamman tsakanin Gwamna Nasir Idris da tsohon ministan shari'a Abubakar Malami. Ƙasa da sa'o'i 24 bayan ya shiga APC tare da goyon bayan ƙudurin tazarcen Gwamna Nasir Idris, ɗan uwan Abubakar Malami ya samu muƙami a gwamnatin jihar ta Kebbi. Ƙanin Malami ya samu muƙami a Kebbi. Tashar Channels TV ta rawaito cewa Gwamna Nasir ya amince da naɗin Almustapha Malami a matsayin shugaban hukumar kula da filaye ta jihar Kebbi. Almustapha dai ƙani ne ga tsohon Antoni Janar na tarayya kuma ministan shari'a Abubakar Malami SAN, wanda ke fuskantar binciken hukumar EFCC a baya-bayan nan. An dai sanar da naɗin ɗan uwan na Malami ne a cikin wata takarda da shugaban ma'aikata na jihar Kebbi, Malami Shekare, ya sanya wa hannu, wadda aka fitar a ranar Talata. Gwamnatin Kebbi ta taya Almustapha Malami murna. A cikin takardar, Malami Shekare ya taya wanda aka naɗa murna, sannan ya buƙaci ya nuna jajircewa, himma da sadaukarwa wajen gudanar da ayyukansa bisa ƙa'idoji da manufofin gwamnatin jihar Kebbi. Gwamnati na sa ran za ka yi amfani da dukkan ƙwarewarka domin tabbatar da an tafiyar da harkokin gudanarwar tsarin bayanai na jiha da inganta harkar kula da filaye. A cewar sanarwar da gwamnatin Kebbi ta raba wa manema labarai, naɗin zai fara aiki ne nan take. Muhimmancin hukumar kula da filaye ta jihar Kebbi, KEBGIS, wadda hukuma ce mai muhimmanci wadda ke da alhakin tafiyar da harkokin filaye, tsara taswira da kuma haɗa bayanan kowane fili ta intanet a jihar Kebbi. Wannan ya sanya muƙamin shugaban hukumar KEBGIS ya zama mai matuƙar muhimmanci a tsarin mulki da ci gaban jihar Kebbi. Naɗin ɗan uwan tsohon ministan shari'ar ya janyo magana tsakanin jama'a, inda wasu ke ganin an yi shi ne bisa dalilan siyasa, yayin da wasu ke ganin an yi shi ne a matsayin lada ga biyayya ga jam'iyyar gwamnati. Sai dai har yanzu gwamnatin jihar Kebbi ba ta mayar da martani kan wannan muhawara da mutane ke yi game da lokacin da aka yi naɗin ba, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.